Gwamnatin jihar Kano da rundunar 'yan sanda duka sun tabbatar da kama mutum 76 bisa zargin su da ɗaga tutocin ƙasar Rasha yayin zanga-zangar tsadar rayuwa. Kakakin 'yan sandan SP Abdullahi Haruna Kiyawa ya ce an kama mutanen ne a wurare daban-daban a cikin birnin Kano, kuma tuni an tasa su zuwa hedikwatar 'yan sanda da ke Abuja.
Akwai waɗanda aka kama da tutoci na ƙasar Rasha a nan jihar Kano, mutane 75, da kuma ƙarin mutum ɗaya na 76 wanda aka kama shi da keken ɗinki yana ɗinka wato waɗannan tutoci, wanda binciken farko nuna cewa shi wannan mai keken ɗinkin ma ba ɗan ƙasar Najeriya ba ne, ɗan ƙasar Nijar ne. Dukansu guda 76 an mai da su wato daga nan hedikwatar 'yan sanda Bompai da ke Kano, an mai da su babbar hedikwatar 'yan sanda da ke Abuja domin ci gaba da gudanar da bincike akan wannan lamari.
Kwamishinan ma'aikatar shari'a na jihar Kano Haruna Isa Dederi, kasancewar da su ne 'yan sanda ke aikin gurfanar da waɗanda ake zargin, ya ce suna fata bayan kammala bincike a Abuja za a koma da su jihar Kano don su fuskanci shari'a.
Za su wato fuskanci tuhuma bayan bincike, ma'ana za a bincike su, 'yan sanda za su bincike su a matakin ƙasa kenan. Abin da aka gano, ko suna da hannu ko ba su da hannu, ko sun cancanci a yi tuhuma ko ba su cancanci a yi tuhuma ba, to za a dawo da su nan babbar kotun tarayya da ke zaune a nan Kano saboda a tuhume su kamar yadda doka ta shimfiɗa.
Hukumomi a Najeriya sun bayyana lamarin ɗaga tutar wata ƙasa da cin amanar ƙasa, kuma sun ce ba za su amince da yin hakan ba. Tun a ranar farko ta zanga-zangar matsin rayuwa aka fara ganin tutocin ƙasar Rasha a Kano, daga nan kuma lamarin ya bazu zuwa wasu jihohin arewacin Najeriya. A jiya ne gwamnatin Kano ta sassauta dokar hana fita daga ƙarfe 6 na safe zuwa 6 na yamma. A yau tituna sun cika da ababen hawa, jama'a suna ci gaba da harkokin yau da kullum. Kasuwanni da hukumomin gwamnati da bankuna suna ci gaba da hada-hada, jami'an tsaro kuma suna sanya ido tare da yin sintiri a wurare daban-daban. Kasancewar kwanaki 10 masu zanga-zangar matsin rayuwar suka tsara yi, na zagaya wasu sassan birnin Kano don ganin ko sun fito a rana ta bakwai, amma ban ga ko mutum guda ba. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.